Da suke ko'ina a duniya. Bambancin iyakar ƙasa ya zama bai tsare mu ba, bambancin launin fata ya zama bai raba mu ba, bambancin yare ya zama bai farraƙa mu ya wargaza mu ba. Na san kun sani mummunar da'awa ta alawadai ta raba tsakanin al'ummar Hausa da al'ummar Fulani, wanda wannan mummunar da'awa muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, Allah ya wargaza ta. Waɗanda suke jibintar lamarinta cikin 'yan waɗannan ƙabilu, in suna da rabon shirya, Allah ka shiryar da su. Idan ba su da rabon shirya ake so a ha'inci al'ummarsu da su, ya Ubangiji kai mana maganin su. Ina jin kun ga kilif ɗin wani daga cikin waɗanda da suke ce bai aune ba cikin wasu group da yake shiga yake tattaunawa, musamman bayan kashe mai martaba Sarkin Gobir, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya karɓi shahadarsa. Ya ce aka yi amfani da wannan da aka lura cewa shi mai ilimi ne, yana jin yaren Hausa kuma yana jin Turanci, sai aka zo aka kira shi a private, aka tattauna da shi, aka ce to tunda an gane kai Bahaushe ne ɗan asali mai kishi mai rajin kare kai da ƙwatar 'yanci, to ka zama kai ne shugaban wannan tafiya na Najeriya. Ya ce to ya ɗauka abin da gaske na hankali ne, sai ya gane ingiza mai kan turuwa ake so a yi masa. Aka ce ya je Abuja ya kama gida na miliyan 500, ya zo Kaduna ma ya kama gida, duk za a biya shi. Amfanin kama gida a Abuja, duk wani bako da zai zo daga wata ƙasa dillalin sharri shi zai karɓo shi. Amfanin kama gida a Kaduna, aka ce gidan a rarake a yi masa sokawai katuwa, a rinka tara makamai don a ɗaukansa. Wanda in ba ku sani ba, yau masu irin wannan rajin garin da suka fi ko'ina yawa daga ciki akwai Kano. To da irin waɗannan miyagun da'awoyi da ake zuwan mana da su, ba komai ba ne face a farraƙa mu, a tarwatsa mu, a ruguza al'ummanmu. Mun manta da asalinmu wanda shine musulunci. Duk da cikin abin da shi wannan bawan Allah ya faɗa, ina da kilif ɗin a wayata. Ya ce hatta a cikin group group ɗin sai a hana ka yin sallama. Ya ce saboda wai in ka ce assalamu alaikum, ai assalamu alaikum larabci ce, to ba a so ka jingina da kowa, kai kawai bahaushe ne, sallama su ta canja a huwanku. Al-iyazu billah. Bayan musulunci ka yadda a mai da kai baya, wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Yace sannan cikin abin da ake rantsar da mutum na alƙawari, kana musulmi fa za ka rantse, sai a ce kar ka rantse da Allah, a'a ka rantse da abin da ka yadda da shi na bauta. Ba matsala ba ne ka zama ba ma guje, ba matsala ba ne ka zama ko ma me za ka zama. Mana kawai dai da awar jahiliya ta ɓangaranci, ta launin fata, ta ƙabilanci, wanda musulunci duk ya girmi wannan, musulmi duk ya girmi wannan. Duk wani saɓani da wata ƙabila za ta samu tsakaninta da wata bai kai saɓanin da ƙabilar Ausu da Khazraj suka samu i junansu ba. Amma Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo ya ɗinke wannan baraka. Yahudawa abin bai musu daɗi ba, suka rinka hayar ɓata garin bara gurbi. Bayan Annabi ya kafa daular haɗin kai da zaman lafiya da kaɗaita Allah a Madina, ake zuwa ana waƙoƙi ana tuna musu jahiliya da maguzanci. A sa ɗan ƙabila kaza ya tuno waƙoƙin da aka yi a lokacin jahiliya na zagin ɗaya ƙabila, shi ma a zuga ɗayan ya yi wa ɗayan. To a ƙarshe har sai da ta kai wannan wuta ta ƙabilanci da ta'addanci ta so ta ruru a cikin al'ummar musulmi. Manzo Allah ya fito ya tsawatar ya ce a jahiliyatun wa ana baina azhurikum, yanzu jahiliya za ku koma maguzanci bayan gani a tsakaninku? Da ya ƴan uwa masu albarka, mu sani cewa musulunci ya sha gaban komai, ya sha gaban ma'anar gari ko da'awar gari, ya sha gaban ma'anar kira zuwa ga ƙabilanci, zuwa ga launin fata. Kamar kai ne ka ci gaba kuma ka sake dawowa baya.
Allah madaukakin sarki ya saka wa Malam Sunusi da wannan nasiha da ya mana. Gashi dai ya dora mu akan ɗan ba na hanyar da in muka bi za mu ɗinke dukkanin barakokinmu. Kuma Malam Sunusi ya ci bashi, zai zo ya biya insha Allah. Yanzu cikin hanyoyi guda 30 ya yi mana tsokaci da 5 zuwa 6, in Allah yadda sai ya dawo ya cika saura. Ko yanzu yau Malam Sunusi yake shirin tafiyarsa, amma cikin karamcin da ya mana, wallahi yana zuwa ne da mu gaisa ya wuce. Na roki alfarmar ya tsaya mu gaisa da ƴan uwa, gaisuwar ba ni in zo in isar muku ba, ya zo ya isar da kansa ku amsa. Yanzu dan Allah wannan gaisuwar inda bai zo ya isar da ita ba, ni zan isar da ita? Allah ya saka maka da alkhairi malam, yadda ka zo lafiya Allah ya mai da kai gida lafiya. Allah ya baka ladan da yake ba wa waɗanda suka yi ziyara dan zatinsa. Wannan ƙasashe namu guda biyu da ma sauran ƙasashen musulmi, Allah dukkan waɗanda suke so su ga sun shiga tsakani sun raba mana su. In suna da rabon shirya Allah ka shiryar da su. In ba su da rabon shirya Allah ka yi mana maganin su. Allah ka ɗinke mu akan tutar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mamman Gawo Filinge, Allah ya ji kansa da rahama, ya faɗa Najeriya da Nijar duka ɗai suke, kuma wallahi haka ne. Sau da dama cikin abin da nake faɗa, duk wata ƙabila da take Nijar akwai irin ta a Najeriya, wanda wannan zai nuna maka asalin ƙasashen ɗaya ne. Akwai Hausawan Nijar, akwai Hausawa a Najeriya. Akwai bare-barin Nijar, akwai bare-barin Najeriya. Akwai Fulanin Nijar, akwai Fulanin Najeriya. Goburawan Nijar, Goburawan Najeriya. Kuma kowanne daga cikin waɗannan ƙabilan in ka je a wannan ƙasashen zaka samu ba zuwo ba ne, ƴan ƙasan ne. Bahaushe a Nijar ba baƙo ba ne, ɗan ƙasa ne. Bahaushe a Najeriya ba baƙo ba ne, ɗan ƙasa ne. Bafulatani a Nijar ba baƙo ba ne, ɗan ƙasa ne. Bafulatani a Najeriya ba baƙo ba ne, ɗan ƙasa ne. Babarbare a Nijar ba baƙo ba ne, ɗan ƙasa ne. Babarbare a Najeriya ba baƙo ba ne, ɗan ƙasa ne. Kai hatta sunayen wasu daga cikin garuruwan zaka ga iri guda ne, hatta sarautun iri guda ne. Ko kun san akwai Katsinan Nijeriya, akwai Katsinan Nijar, akwai sarkin Katsinan Najeriya, akwai sarkin Katsinan Maradi. Shehu Dan Fodiyo a ina aka haife shi? A Nijar. Amma ina ya rayu? A Najeriya. Yanzu Bahaushe ya ce wai ba a raba hanta da jini. In ka ce za ka raba hanta da jini, to kamar kai ne ka ce za ka tsutsunce ruwa. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Da haka maƙiyanmu sun sani akwai abubuwan da ba za su taɓa rabuwa ba. Uwa uba shine addinin musuluncin da ya haɗa mu. To su kuma babu abin da yake tayar musu da hankali irin wannan. Da haka duk lokacin da suka zo da da'awar ƙasa ko da'awar ƙabilanci don su raba kan al'umma, to wajibi ne akan malamai su kuma su zo mana da da'awar musulunci don su ɗinke mu. Domin da da'awar musulunci ne Allah ya wargaza ajandar duk wani ɗan ta'adda a duniya wanda yake so ya ga ya datsa kan al'umma, ya haɗa ta faɗa da yaƙi don ya ci gaba da cin gajiyarta da moriyarta. Cikin malaman da nake bin su bashi akwai Malam Salisu Difa. Da haka malam, ina gama ka da Allah kuma ina gama ka da sauran musulmai da suke tare da mu, lallai sai ka zo nan ka biya bashi. Malam Salisu Difa ya zo Najeriya, muka haɗu a wajen ɗaurin auren 'yar Malam Disina a Bauchi. To daga nan dai da manyan malamanmu aka rakito shi aka kawo shi Kano. Ya zo ya halarci wata lakca gagaruma da aka gabatar a masallacin Usman bin Affan. Allah ya sani na yi ta ƙoƙarin Malam Salisu sai ya ziyarce mu nan, to amma dan kada mu matsa masa matsawar ta yawa, bai shirya wannan dogon zangon na tafiya ba, amma da'awa ta addinin musulunci ta sa ya ta yi. Amma dai duk da haka ba mu haƙura ba, insha Allahu waɗannan malamai da dukkan sauran malamanmu na Nijar da yaddar Allah za su ci gaba da kawo mana ziyara kuma da amfanar da mu. Ilimin da Allah ya aje a wannan ƙasa da albarka Allah kaɗai shi ya sani. Amma ko shakka babu muna kokawa su ne mana ruwa, su ne mana ruwa, su ne mana ruwa gaskiya. Zai wahala ka ji wani malami daga cikin malamanmu na Nijar tare da ba zan manta da guda ɗaya ba, ne masa addu'a da fatan alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya, Malam Muktari Zandar. Shi kan wannan bai mana ruwa ba.
Malam Muktar Zandar babu inda bai taka ba a Najeriya wajen da'awar musulunci. To ina ma a ce Malam Ilyasu na Damagaram shi ma haka, ina ma a ce Malam Salisu Difa haka, ina ma ina ma. To yanzu dai Malam Sunusi ya fara sauke nasa nauyin. Kamar yadda na faɗa, bashi ne, kuma in Allah yadda zai zo ya biya mana sauran basussukan na cikon waɗannan fa'idoji na ilimi da ya fara karantar da musu. Allah ya saka masa da alkhairi. Cikin ƴan uwan da a gurguje a gurguje, wanda shi ma na san daga tafiya yake, ina masa waya ya ce yanzu yake shigowa Kano, na ce to da ka shigo ka zarto dan mu sada zumuncin juna, Malam Anas Idris. Gashi kuma Allah ya bashi iko ya iso. Da haka Malam Anas shi ma zai zo ya mana ta'aliki cikin wannan kalmomi masu fa'ida waɗanda Malam Sunusi ya karantar da mu. Mahimmancin haɗin kai, ƙaunar juna, sannan akan me ake haɗin kai kuma akan me ake ƙaunar juna. Allah maɗaukakin sarki ya mana ta goma shi da haɗin kai, kuma Allah ya sanya mana ƙaunar juna. Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi Malam Sunusi, Allah ya mai da kai gida lafiya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, ina yi mana barka da saduwa a wannan lokaci tare da yin maraba da lale ta musamman zuwa ga ɗan uwa Malam Sunusi, wanda Malam Sunusi ɗan uwa ne da an jima ana tare, amma dai za a iya cewa a kafar yaɗa zumunta. Amma Allah tabaraka wa ta'ala bai taɓa kaddara haɗuwar mu fuska da fuska ba sai yanzu. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba shi lada cikakke, ya saka masa da alkhairi. Sannan malamin mu shi ma ba za mu manta da shi ba wurin ayyukan alkhairi da abubuwa wanda ba za su kirgu ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka masa da alkhairi, ya saka masa a mizaninsa na kyawawan ayyuka. Malam Sunusi ya yi jawabai masu tarin yawa da tarin fa'idodi wanda na san kusan duka mun haddace. Abin da zan ɗan tisa a ƙarƙashi abu ne zai zama takaitacce matuƙa da gaske. Kamar yadda muka sani, babu ni'ima mafi girma da Allah tabaraka wa ta'ala zai yi gaba sama da ni'imar wannan addini da muke cikinsa.
Ba ni cikakken suna na. Eh, ko ba haka.
Babu abin da Allah tabaraka wa ta'ala iwa zaɓi ya gwangwaje sama da addinin musulunci. A addini shi ya gwangwaje, a annabi ya gwangwaje ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya fifita shi akan dukkan annabawa, ya aiko shi a matsayin annabinmu. Allah ya karrama mu, ya yi mu a matsayin mabiyansa waɗanda suka yi imani da shi kuma suke bin sunnarsa sallallahu alaihi wasallam. Wannan ni'ima ce da baka da kalmar da zaka iya biyan Allah tabaraka wa ta'ala da ita, sai dai kawai ka gode masa kuma ka rukunkume wannan shari'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da ita. To abu mafi sanya mafi faranta zuciya shine alkawarin da Allah tabaraka wa ta'ala yayi a ƙarƙashin wannan sako da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, akan cewa man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, Allah ya ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah ya ce wanda duk ya zama mutumin kirki, ya kasance yana aikata aiki na gari, mace ike ko namiji, ya kasance mumini, Allah ya rantsuwa ya ce na rantse da zati na zan raya shi yayi rayuwa mai daɗi. Kamar yadda Allah ibada labari a cewa wanda ikishiyar rayuwar addini, rayuwar nagarta, rayuwar bin Allah ya ƙiyinta, shi kuma Allah ya ce zai masa rayuwa mai kunci a duniya. Ya ce wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuru yawmal qiyamati a'ma.
La ilaha illallah.
Wannan addini shine uwa, shine uba ga kowa. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan ya ta rayuwa mai daɗi a ƙarƙashin sa. To sai kaga malamai sun ɗauko wannan ƴar da ita ce sirrin samun rayuwa mai daɗi. Aiki na gari.
Sai suka ce idan ka ɗora aiki na gari akan faranti zai baka ma'ana ne guda uku, kamar yadda Muhammadu al-Amin Shanqiti yake fara cikin Adwa'ul Bayan. Yace aikinka na farko ya kasance ka yi shi a bisa doron sunna ta manzon Allah. Dole ne, ba zaɓi kake da shi ba, ba za ka ƙirƙiro bida'a ba, ba za ka ga dama kai abin da ka ga dama ba, sai ya dace da sunna. Na biyu, ya kasance ka yi shi domin Allah, domin ko da ya dace da sunna, idan ya kasance ka yi shi ba don Allah ba, shi ma Allah baya buƙatar wannan aikin. Wannan sifa biyu ita ce Abdullahi ibn Mubarak ya ce akhlasuhu wa aswabuhu. To shine Muhammad al-Amin Shanqiti sai ya ƙara sifa ta uku, wata ita ce tace ta zo a cikin wannan ayar, ya ce mutum sai ya zama mumini ne shi. Ashe da kafiri zai zo yi sallah anan yayi a banza. Da wanda ba mumini ba zai zo ya dinga aikata ayyukan kirki, ba za a yaba masa akai ba. Wannan imanin shine uwa, shine uba, ba kabila ba, ba yare ba, ba kalar fata ko jinsi ba. Imani shine alaƙar da take haɗa kowa da kowa. Yace to wanda ya kasance yana da wannan, Allah tabaraka wa ta'ala yana maraba da shi. To kuma zaka samu abin da yake gadar da wannan aiki na gari da zai saka ka bi sunna ka yi domin Allah, zaka gan shi yana gangarowa ne daga indararo guda biyu, Alƙur'ani da kuma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Tagwaye ne biyu da ba a raba su. Malaman musafara na dare ba su da aiki sai wannan aiki na kiran mutane zuwa ga su ba Alƙur'ani su bi sunna, domin su kaɗai ne shirya. A aikace mun ga yadda Alƙur'ani yake gyara rayuwa, mun ga yadda Alƙur'ani yake gyara zuciya. Amma malam, abin mamaki, a tarihi akwai mutane da suka bayin Allah ne da suna kan wani tafarki da ba mai kyau ba, a aikace suka ji karatun Alƙur'ani suka gyaru suka zama mutanen kirki. A aikace suka saurari hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a lokacin Allah ya buɗe ƙirjinsu ya sa musu wannan saƙon a ƙirjinsu suka zama mutanen kirki. Bara mu yi misali da mutum ɗaya a kowane ɓangare. Alƙur'ani, akwai babban mutum babba daga cikin magabata, ana cewa da shi Al-Fudail ibn Iyad, ɗaya daga cikin zuhad masu bautar Allah. Da yakan ɗan yi fashi da makami kamar yadda malaman tarihi suka rawaito. Amma rana ɗaya ya haura gidan wani bawan Allah, sai ya ji yana karanta Alƙur'ani da daddare, yana karanta alam ya lil ladina amanu an takhsha qulubuhum. A wannan lokacin wannan ayar saƙonta ya fito ya daki kirjinsa, Allah tabaraka wa ta'ala ya kinsa masa shiriya. Ashe Alƙur'ani shiriya ce da bamu da tantama a kai. Mu da ɓangaren hadisi, akwai ɗaya daga cikin magabata ana cewa da shi Abdullahi ibn Maslamat al-Qa'nabi, ɗaya daga cikin ɗalibai ne na Imam Malik ibn Anas. Wata rana, kamar yadda Ibn Qudamah al-Maqdisi ya kawo tarihi a cikin littafinsa Kitabut Tawwabin, ya tara littattafai, ya tara tarjama ta waɗanda suka taɓa yin ayyukan ashasa sai suka zo suka tuba tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa lokacinsa. Ya tattara su, a ciki yake kawo wannan labari na Abdullahi ibn Maslamat al-Qa'nabi. Shi a unguwarsu ka iya cewa irin area boy, kuma yana da abokai da yake tara su a ɗauko tsimi na bid a sha, a ɗan samu cajin ƙwaƙwalwa. Wata rana kawai suna zaune a cikin dandali, sai ga Sufyanu Thauri ya zo wucewa. Sai aka ce da su ga malamin hadisi nan zai wuce. Zumbubur kawai sai tashi, sai je sai tare masa hanya, sai ce da shi karanta mun hadisi. Sai ce ba zan karanta maka hadisi ba, maganar manzon Allah ce, ba irin ku ake biyawa ba. Kawai Abdullahi ibn Maslama kawai sai zaro wuka, sai ce to kana da zaɓi biyu malamin hadisi, ko ka karanta mun hadisi ko in ji ma ciwo, ka zaɓi ɗaya. Sai malam Sufiyan ya ce to bari amma hadisi ba komai. Sai ya koro masa isnadi, sai ya ce na zo kan gaban maganar manzon Allah, ka kara hankalinka. Sai ya ce ina ji. Sai ya ce manzon Allah ya ce idza lam tastahi fasna ma shi'ta. Sai ce manzon Allah ya ce idan baka da kunya to ka je ka aikata abin da kaga dama. A take sai Allah tabaraka wa ta'ala ya buɗe kirjinsa, sai isa masa wannan kalma ta manzon Allah sai ta diki kirjinsa. Ashe wai wannan wukar da ka zare ka tara babban malami mutum mai mutunci ka ce zaka ji masa ciwo, alama ce ta a jadawalin manzon Allah baka da kunya. Wallahi malam kawai jikinsa sai ya hau kyarma.
Tasirin hadisi ya ratsa shi, sai ya koma gida, sai ya ɗebo kayan mashalo ɗinsa da shi da abokansa ya zubar, ya yi wasiya da mahaifiyarsa a wannan ranar ce da ita Madina zan tafi. Yana dawowa Madina sai haɗu da Imam Malik ibn Anas, sanadiyar zamansa malami kenan. Ashe malaman da za su zaunar da mu a majalisi su ce da mu ga Alƙur'ani, mu zo mu koyi karatunsa, mu zo mu saurari tafsirinsa, ga hadisi, mu zo mu ji mai manzon Allah ya ce, ashe ba mu da masoya sama da su. Duk wanda zai zama katanga tsakaninka da Alƙur'ani ko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi ba ka da maki sama da shi. Kuma duk dabararsa, duk iya zancensa, baya son ka da alkhairi. Babu alkhairi sama da Alƙur'ani da sunna. Shi yasa alhamdulillah babu wanda zai daga hannu ya ce Alƙur'ani namu ne mu kadai, sunna ta mu ce mu kadai. A'a, kayan Allah ne, kayan manzon Allah ne. Shi yasa duk abin da za a haɗa kai a kansa, in dai ba Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah ba, wallahi ƙarya ne.
Kayan wani ne.
Wallahi kayan wani ne. Da kayi trace zaka ji an ce ai na wane ne. Kai daɗin ta ma kowanne da me shi da sunansa. Da sunan kowanne zaka ji shi da adiresinsa. Amma Alƙur'ani da sunna su ne dar, su ne sak. Da ka taso aka ce da kai ga manzon Allah, sai ka ji ka haƙura. To wannan shine abin da za mu riƙe, sai wancan alƙawari da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi na cewa zai raya mu rayuwa mai daɗi ya gaskata kuma ya tabbata a gare mu. Ya Allah Tabaraka wa ta'ala, ka raya mu rayuwa mai daɗi, ka ba mu ikon binka, ka hana mu saba maka. Daga cikin sabuba da ke sawa a samu ita wannan rayuwa mai daɗi a kai ga gaci gurin sabunta shine rayuwa irin wannan. Rayuwa ta ilimi, rayuwa ta abokantakar mutanen kirki, ma'abota addini waɗanda za ka zo su gaya maka maganar Allah, waɗanda za ka zo ka zauna tare da su su gaya maka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wallahi malam, babu alkhairi sama da wannan. Yanzu a ɗaiɗaikun mu nan babu wanda ba shi da wata irin nau'i na damuwa wanda idame shi wani abu nasa personal na rayuwa. Amma daga shigowar mu nan muka zauna awa ɗaya ko awa biyu muna tare da malam ana karantar da mu karatu, wallahi da yawan mu duk mun manta abin da muka baro a waje. Mun shagalta da sauraron me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce. Nishadin mu yana nan, la'alla wani yana bin ka bashi, ka manta da labarinsa, la'alla ka manta da duk damuwar. To malam, idan rayuwarka ka bawa Allah ita, a wannan da kai a nan gurin ka ji ka shagala da addini baka da damuwa, to duk rayuwarka haka Allah zai mai maka da ita. Akwai Al-Khatib al-Baghdadi a cikin littafinsa Al-Jami' li Akhlaqir Rawi wa Adab as-Sami ya kawo labari na wani daga cikin wazirai, ana cewa da shi Ibn al-Amid. Waziri ne, sai ike ba da labari ya ce, na kasance a da a zatona shine jin daɗin duniya da tantaɗewa a cikinta, babu wanda ya kai Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka mukami a duniya, a ce kai ne minista ko a ce kai ne waziri a babbar fada ta gari kaza, domin su ne sarakuna a wannan lokacin, su suke yin duk abin da suka dama. Ya ce sai wata rana da Allah ya nuna mun wata gwagwarmaya da ta gudana tsakanin waɗansu ma'abota ilimi su biyu a gabana. Yana zaune sai ga wani malami ana cewa da shi Alji'abi ya zo ya zauna a gabansa da shi da al-Imam Abul Qasim at-Tabarani, suna tattaunawa akan matsalolin ilimi. Shi kuma shine ranka ya daɗe yana zaune ana yi a gabansa. Idan al-Imam at-Tabarani ya ɗebo mas'ala ya cika ta da ayoyi da hadisai, ai mas'alar nan kaza kaza, aka hallale mas'ala, sai Alji'abi ya ce to ai kuma ƙarƙashin mas'alar nan akwai kaza akwai kaza. Ana ta wannan kaiwa in komo ta dalilai na ilimi, shi dai abin yana ƙawatar da shi. Har sai da aka zo kan wata gaba, sai Alji'abi sai ya ce wa Tabarani, sai ya ce da shi akwai wani hadisi da nake da shi, duk duniya ba ni hadisin nan idan ba ni ba. Kaga yana gaya masa cewa ni a ilimi ba sa'an ka ba ne, ina da wasu ababe da baka da su. Sai al-Imam Tabarani sai ya ce da shi kawo hadisin. Sai ya ce da shi qala haddathana Abu Khalifa qala haddathana Sulaiman ibn Ahmad ibn Ayyub. Sai koro hadisin, ya ce malamin sa Abu Khalifa ya bashi labari, shi kuma malamin sa Sulaiman ibn Ahmad ibn Ayyub ya bashi labari. Sai ya ce wa Tabarani me zaka ce akan wannan hadisin?
Sai Tabarani ya ce ni ne Suleiman ibn Ahmad ɗin ibn Ayyub. Malam mai martaba yana zaune, kawai sai tsigar jikinsa ta tashi. Ya ce da ya kalli Tabarani yana wata annashawa, yana wani buɗawa haka. Sai ya ce wallahi sai da na tabbatar da cewa a cikin irin wannan yanayin na almajiran nan akwai wani ɗanɗano da wannan kujerar ta mulki ba ta ba da shi. Ya ce a take sai na ji ina fata ina ma a ce Tabarani ne waziri, ni kuma ni ne shi. Na ji irin wannan ɗanɗanon daɗin da iji a wannan gurin. To babu waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala yake waɗannan sai waɗanda suke shagalta da ilimi, suke shagalta da makaranta, da abin da ya shafi mai da al'amuransu zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya Allah Tabaraka wa ta'ala kai mana haka. Ya Allah ka saka wa malamanmu da alkhairi. Wannan ziyara da ɗan uwa Malam Sunusi ya kawo mana, Ubangiji Allah ya bashi ladansa cikakke, irin ladan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake bawa masu yin ziyara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu amfana kuma mu kiyaye da abubuwan da muka ji daga cikin bakinsa. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi. Allah madaukin sarki ya saka da alkhairi Mala Anas da wannan tarban bako da kai. Kai ma Allah madaukin sarki ya sa maka a mizanin kyawawan ayyuka. Yayin uwa masu albarka, limithli hadha falyamalil amilun wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Wannan dai ita ce rayuwar, kuma wannan ita ce hanyar. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ya nuna mana hanyoyi guda biyu, kiri da muzoman gansu, ko dai hanyar da zaka bi ka zauna lafiya, ka rayu lafiya, ka mutu lafiya, ka tashi lafiya, ko hanyar da zaka yi ta gararan ban rayuwa, kai ta bin duniya a guje tana gudu, tai ta wasan kura da kai, kuma baka isa ka samu sama da rabanka ba. Yana daga cikin asara da taɓewa a rayuwa, ɗan musulmi a awa 24 bayi da minti 5 na neman ilimin addininsa, bayi da lokacin na ya gyara alaƙarsa da Allah. Ina ka fito neman kuɗi, ina za ka neman kuɗi? Kuma fa ɗan adam bai isa ya samu sama da abin da Allah ya ƙaddara masa ba. Shi yasa ya tabbata cikin hadisi, duk da wasu malamai suna cewa mauqufi ne, hadisin Abdullahi dan Amr dan As yana cewa i'mal li dunyaka ka annaka ta'ishu abada wa amal li akhiratika ka annaka tamutu gada. Mai wayo a rayuwa shine wanda neman duniya baya mantar da shi neman lahira. Irin yadda za ka yi kumaji wajen ka ga ka samu kuɗin da za ka gina gida don ka ji daɗi ka rayu rayuwa ta natsuwa a duniya, to ka fi buƙatar yin wannan kumajin wajen ka gina kabarinka, ka gina lahirarka. Domin kabari ma gida ne, kuma ana buƙatar a samu hutu a cikinsa sama da yadda ake buƙatar a samu hutu a gidajen duniya. Mai hikimar larabci kuma ya ce la dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut yabniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuha wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wabtaki fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Duk wannan rikita rikita da musulmi suke ciki, wallahi ba komai ya jawo mana ba face nisa da addinin mu. Ba mu ɗauki addinin mu da kima ba, mun ɗauki addini abu ne wanda za mu iya tsintarsa a titi, shi yasa ba ma zuwa neman sa. Zaka samu mutum shekara 60 yana zarya zuwa kasuwa, in kaga yayi fashi sai dai in an ce ranar ba kasuwa ko bai da lafiya. Amma a kusa da gidansa akwai makaranta, bai taɓa ɗaukar littafi ya je ya gyara tsarki ko alwala ba. Kila a wannan tsawon shekara 60 ko 40 ko kaza da yake ta yawon neman duniya, kuma har yanzu bai gina gidan kansa ba, kuma har yanzu ba a irga shi cikin masu kuɗin garinsu, kuma har yanzu in bai fita gobe ba kuma bai da abincin da zai ci. Wannan wace iriya hasara ce. Da haka musulmi mu dawo cikin hayyacinmu, fafirru ila Allah, mu gudo mu komo zuwa ga Allah, mu nemi ilimin addininmu. Duk wani abu da ya shige mana duhu, mu je wajen malamai masana Allah su warware mana shi. In mun ƙi, to wannan Guguwar da muke gani ta ruɗin zamani da hayaniya, yau wancan ya zo ya yi daɗin baki ka ce ƙwarai haka ne kuwa, gobe da an samu wanda ya fi shi sai ka koma can. Wannan hasara ce da taɓewa. Ka zama kamar soyoyo, kamar soso akan ruwa, duk inda iska ta kaɗa sai ta tafi da shi. Da haka littafin Allah da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu abin da yake haɗa kan al'umma sama da su, babu abin da yake wayar da kan ɗan adam sama da su. Shi yasa duk wani maƙiyin al'umma da yake so ya ci gajiyarta, ya yi amfani da jahilcinta ya bautar da ita, to farko abin da yake ƙoƙari ya raba ta da littafin Allah da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Dan adam da ya sauka daga koyarwar Qur'ani, da ya sauka daga koyarwar sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba kama da ajin da zaka sashi. Dan kowane aji da ka sani a duniya ma yafi ƙarfin sa. In ajin tumakai ka kai shi, bai ma isa a bashi aji ɗaya ba, bayan ya riga ya fita daga ajin mutane. Da haka dai ya ƴan uwa masu albarka, lallai alaƙa da ilimi, alaƙa da karatu, alaƙa da malamai, alaƙa da ilimin addini tsarkakakke, tatacce daga littafin Allah da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bisa ga fahimtar magabata, wannan shine mafita a yayin shiga ruɗu da rikita-rikitar ƙarshen zamani. Kamar yadda manzo Allah ya gaya mana a hadisin Irbad ibn Sariya, fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, har izuwa ƙarshe. Waɗannan malamai Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya saka muku da alkhairi, dukan mu Allah ya saka mana da alkhairi, Allah ba da lada, Allah ya bashi lada. Cikin waɗanda Allah madaukakin sarki ya albarkace mu da ziyararsu a yau akwai Kaftin Tijjani na Gudu, ɗaya daga cikin zakakuran sojojinmu na sama. In ka ji an ce kaftin, ai sojin sama kenan ko? Wanda shi ma yana bibiyan mu ta hanyar sadarwa. Bayan ya yi wata tafiya ta aiki ya dawo, daman ɗan garin Kano ne, ya ce ba zai tafi ba sai ya kawo wannan majalisi ziyara. Jiya ya so ya kawo mana ziyara a karatun tafsiri, to Allah bai kaddara ba, saboda jiya na tafi rufe daurar haddace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan Qur'ani a cibiyar yaɗa da'awar musulunci da addini da sunna ta babanmu Sheikh Abdulwahab Abdullah, Imam Ahlus Sunna, wanda wannan ya faranta mana rai ƙwarai da gaske, ya daɗa nuna mana cikar alƙawarin Allah subhanahu wata'ala na tsare Ƙur'ani da sunna. Allah ya yi alƙawari zai tsare zikiri. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu za mu ka saukar da zikiri, mu za mu kare shi. Wanda wannan zikiri me ake nufi da shi? Qur'ani da duk abin da Qur'anin ya kunsa, wanda cikin abin da Qur'ani ya kunsa akwai me? Sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa in tuti'uhu tahtadu. Ire-iren waɗannan ayoyi wanda duk suna nuna abi annabi, wanda biyayyan nan tasa ba za ta yi ba sai an karanta hadisansa. To dukkaninsu wannan suna cikin abin da zikiru ya kunsa, shine Qur'ani, kuma Allah ya ce a dunkule zan kare shi. Shi yasa malaman tafsiri suka ce da a ce Allah yana nufin zai kare iya maganganunsa banda na annabinsa, to da ba zai yi amfani da lafazi mushtarak ba. Lafazi mushtarak shine wanda yake da ma'anoni da yawa, wanda kalmar zikiru Qur'ani yana ciki, sunna tana ciki, an gane ko? Dukkanin waɗansu ayyuka na alkhairi, sallah, zakka, azumi, hajji, wanda duk waɗannan Qur'ani ya faɗi sunansu ne, bayanansu a sunna suka zo, duk suna shiga ƙarƙashin zikir. To sai Allah ya ce zan kare zikir. Inda iya gundarin bakin Qur'ani Allah yake nufi, sai ya ce inna an nahnu nazzalna alqur'ana wa inna lahu lahafizun. Domin kalmar Qur'an ita wani abu baya shiga sai shi Qur'anin. Amma kalmar zikir, Qur'ani yana shiga, sunna tana shiga. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillah. Ya ku waɗanda suka yi imani, in an yi kiran sallah ranar juma'a ku tafi zuwa zikirin Allah. Me zikirin Allah a nan? Huɗubar juma'a ita ce zikirin Allah. A lokacin wa yake huɗubar?
Annabi, shin Qur'ani kaɗai yake karantawa? Hadisai yake karanta yana sharhin Qur'anin. To da haka Qur'ani ba shi kaɗai Allah ya alƙawarin karewa ba, har da sunna da kuma duk abin da Qur'anin da sunna suka kunsa. To kuma Allah yana bin hanyar kariyar ta hanyar samar da zaratan mazaje waɗanda Allah zai ba su ƙwaƙwale da zukata tsarkakakku masu kaifi wajen su haddace waɗannan abubuwa. Allah ya sa akwai alarammomin Qur'ani, to haka nan akwai alarammomin sunna. Wannan kamar albishir ne Allah yake wa duk wanda ya ce zai ja da sunna, to wallahi dunahu qirdul qatadi, sai dai kashinsa ya ɗige, amma sunnar annabi rana ce wacce in ta fito tafin hannu baya iya kare ta. To da haka wannan taro shine abin da yasa jiya ba mu yi karatun tafsiri ba, wanda tahaddusan bi ni'matillah cikin yaran da Allah madaukakin sarki ya azurta da haddace waɗannan littattafai na sunna akwai diyata ta biyu Aisha. To kaga wannan yake daɗa faranta mana rai. Bahaushe ya ce to bari kar in faɗi abin da Hausa, ko yau ba ma guje ya mutu yayi tsiya. To amma ko yau malaman sunna suka mutu da mu ɗalibansu, to mun shuka arziki insha Allah. Da haka Allah subhanahu wataala mun gode masa bisa ga wannan ni'ima da ya mana. Da haka Kaftin Tijjani na Gudu, wannan majalisi na karatun Al-Lu'lu' wal Marjan daga Masjidil Qur'an ya maka addu'a da fatan alkhairi, yadda ka zo lafiya Allah madaukin sarki ya mai da kai lafiya. Abinda aka sa gaba wajen aiki na kare ƙasa Allah ya ƙarfafa gwiwa, Allah ya dafa dukkanin wani alkhairi cikin aikin, Allah ya sada ku da shi. Dukkan wani sharri da abin ƙi cikin wannan aiki Allah ya nesanta ku da shi. Allah ya sanya ku zamo cikakkun wakilai na musulunci da musulmai masu kuma kishin ƙasa. Ita Najeriya da ire-iren ƙasashenmu waɗannan ƙasa ce da Allah ya ƙaddara mana za mu rayu da ma wanda ba musulmi ba, kamar yadda haka tsarin duniya yake. Allah ya ce huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min, kuma ya ce walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'an. Allah shi ya halicci bayinsa, wasu musulmai wasu ba musulmai ba, kuma haka ya ga dama ya ga bayinsa. Kuma inda ya ga dama sai ya mai da duk mutanen duniya su zama musulmi bai ɗaya, amma bai ga dama ba. To abin da wannan yake nunawa shine a ƙasa irin waɗannan namu da ma duniya baki ɗaya, dole ne sai mun rayu da waɗanda ba mu ba, kuma su ma dole sai sun rayu da mu. Ya zama hanya mai haɗin zumuntar dole, ya zama dole a ci kasuwa da maki. To a irin wannan yanayi idan mutum ya samu kansa, to sai ya san daga ina yake kuma ina ya dosa. An ce bayan an karɓi 'yancin Najeriya, manyan Najeriya sun zo sun zauna za su tattauna da manyan kudu da manyan arewa da musulmai da wanda ba musulmai ba. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce to ya kamata mu manta da bambance-bambancenmu mu haɗa kai. Sai ɗaya daga cikin manyan arewacin Najeriya musulmai ya ce a'a, wannan kalmar ranka ya daɗe ba haka ya kamata ka faɗe ta ba. A'a, abin da ya kamata ka ce ya kamata mu san bambance-bambancen da ke tsakaninmu kuma kowa ya abin da ya dace. Musulmi kada ya manta shi musulmi ne duk inda yake a ga musuluncin. Kamar yadda Kirista kar ya manta shi Kirista ne, kuma duk inda yake to yayi abin da kiristancin nasa ya sa shi bisa ga adalci. To idan mun yi haka za mu zauna lafiya. Amma aran hanya to shi yake wargaza al'amura. Kirista ya sauka daga koyarwar kiristancin nasa ya koma yana yin abu na ƙeta na mugunta. Musulmi ya rinka jin nauyi da ƙyashin nuna cewa shi musulmi ne, yana da abin nunawa amma yana jin hazima nafsiya. To wannan shi yake kai al'umma baya. Mu zama masu yin abin da ya dace bisa ga koyarwar addinanmu, wanda in dai za mu bi koyarwar addinan to za a zauna lafiya, tare da cewa musulunci shine shari'a, musulunci shine daidai. Duk addinan da suka gabaci musulunci waɗanda Allah ya saukar da su daga sama duk suna ƙunshe cikin musulunci in dai ba a gurɓata koyarwarsu ba. To da haka wannan shine abin da muke wa dukkanin wani ma'aikaci na hukuma musamman ta tarayya wasiya a kai. Kuma muna addu'a da fatan Allah maɗaukakin sarki ya zaunar da ƙasashenmu lafiya.
Allah ya kare mu daga dukkanin wasu fitintunu da wasu sharri na makiya. Duk wata fitina da ake kunna waɗannan ƙasashe namu, Allah maɗaukin sarki kada ya bawa masu wannan niyya da wannan nufi cikar buri. Allah ya hana idanunsu bacci, kuma kada ya cika musu burinsu na wargaza wannan al'umma. Yayin uwa masu albarka, ya iso? To cikin malaman da suka ziyarce mu don mu haɗu wajen taron ɗan uwa Malam Sunusi akwai Malam Adam Abdullahi, wanda yanzu muna gab da zamu naɗe shirin. Na ga wayarsa shine na ba Malam Anas ya tafi ya karɓa masa, to an ce yana kusa da mu. Da haka shi ma za mu jira shi, tunda sai da ya karatu ya ce ba dan ma ya riga ya sana zai yi karatun ba, dan gab da magarba na ce masa ya taho shi ma. To da zai dakatar da karatu kuma masallaci ya riga ya cika da mutane. To da haka yanzu za mu jira shi ya zo shi ma ya gaisa da ku ko da na minti 2. Da ƙarshe kuma shi kenan insha Allah sai mu ƙarƙare wannan zama namu baki ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya yi mana jan gora, Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Cikin abin da zan so in kira zuwa gare shi, ya ƴan uwa masu albarka, lallai lallai wajibinmu ne sanya ƙasashenmu cikin addu'a, musamman wannan gari namu na Kano. Lallai kada mu rinƙa mantawa wajen sanya waɗannan garuruwa namu da waɗannan ƙasashe namu da waɗannan yankuna namu cikin addu'a, saboda irin ƙalubale na ƙarƙashin ƙasa. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Malam. Zo ka zauna. Zauna da sauri. To da haka dukkanin mai hankali da tunani, kuma musamman ɗaliban ilimi, Allah shaida ne ku ne khairu hadhihi al-umma laha, mafiya alkhairin cikin wannan al'umma masu hidimta mata, masu yaɗa saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yaɗa zaman lafiya da yaɗa da'awa ta shari'a. To kada ku rinƙa wa kanku da kuma al'ummarku rowar addu'o'inku na alkhairi, musamman addu'a ta zaman lafiya, musamman ga wannan gari namu mai albarka. Manya suna gaya mana cewa idan da mun kun san abin da muka sani ba za ku iya bacci ba. To shikenan, abin da Allah bai so ka sani ba shikenan, amma dai duk abin da yafi ƙarfin ɗan adam bai fi ƙarfin Allah. Mu addu'a Allah ka zaunar da mu lafiya. Kamar yadda na faɗa ga malam kuma tattaunawar mu magana ce akan ‘yan uwantaka ta musulunci. Mecece ‘yan uwantakar musulunci? Duk malamai sun mana bayani. Malam, me zaka ce?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. To, malamai na Sheikh Malam Lawan, ga Sheikh Malam Sunusi, baƙonmu ga Sheikh Malam Anas. Abin duk da suka faɗa Allah ya karɓa mana. Allah ya sa kuma ya amfane mu gaba ɗaya. Ni a fahimta ta ‘yan uwantaka nau'i biyu ce. Akwai ta addini, akwai ta jini. To, ‘yan uwantakar addini tana gaba. Shi da dalilin da ya sa Sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Sayyidina Ali suka yadda za su iya mutuwa akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi sa ma Allah bai manta da ƙawancen ba, sai da ya bada labarin alaƙar kuma ya nuna addini ne alaƙar. Allah ya buga Annabi wani stamping, ya buga musu suma nasu. Da ya ce Muhammadun Rasulullah. Me ya ce a gaba? Wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama. Shikenan. Duk wani kawance babu sama da wannan. Maganar da ake ta magana haɗin kai, haɗin kai, ‘yan uwantakar mu.
Mu dama kan ma haɗe yake. Duk wanda ya yarda da alkitab was sunna kansa wallahi haɗe yake. Wannan saɓani wannan wani abu ne na al'ada zai iya kawo shi ni da kai da kowane irin ɗan adam. Amma in dai na yarda da fahimtar yanzu idan ka nemi ahlus sunnan da yake Maiduguri da wanda yake Jigawa, in ka tsallaka da wanda yake Nijar, za ga duk matafiyar iri ɗaya ce. Duk tafiyar iri ɗaya ce, ba wani bambanci. Har ɗan wanda za ka samu haya tension ɗinsa ta ɗan ɗara na ragowar. Su kansu akwai abubuwan da za ka ga idan sun yi muna ganin habbo ba namu ne, ba ma yadda a ce ba namu ba ne. Saboda wannan ƙur'ani da sunna ɗin shi ne yake haɗa kan mutane. Duk abin da za a gaya muku cewa wai shi zai haɗa kai in dai ba ƙur'ani da sunna ba, wallahi ƙarya ake yi. Ko me duk wanda ya zo ya ce ai Sheikh Balalau ya wata magana, Allah ya saka masa da alkhairi. Ɗazu ya ji wani wa'azi da ake kai wani hari ga Malam Abdulwahab, sai hankalinsa ya tashi ya ce yanzu Malam Adam ne zai yi Malam Abdulwahab wannan? Sai kira Malam Abdul Muttalib Gusau, sai ce maza ya turo masa namba ta. Sai ce kafin na tura maka nambar sa wallahi haɗawa akai. Ya ce babu yanda za a yi Malam Adam yi wannan. Sai ce asalin shi wannan raddin fa musussukatul kadhab shi muka yi wa raddi, ko ba haka ba ne ba? Da ce khinzirun wa himar, ga ka jaki ga ka alade. To shi aka yi wa raddi. Amma da yake aqidar wanda bai yadda da gaskiyar abin da yake kai ba, munafunci yake kai, sai ya guggutsire maganar da aka yi dan kai hari gare shi, sai ya mai da shi harin kan sunna. Me yake so yayi? Bata tsakani. To amma da yake sunna din ita aikinta na Allah ne da manzansa, bayan da za a yi su iya rusa tsakaninmu da wannan ba za su iya ba har abada, saboda muna tuntuɓar junanmu, da mun ga abu ba raddi muke fara yi, muna tuntuɓar juna. Da haka yan uwantakar mu yan uwa gaskiya babban abu ni da nake gani shine mu kalli irin zamantakewar da ta gudana tsakanin manyan asalin magabatanmu, ya suka rayu. Akwai wata magana ta Imam Maliku, dole sai an dawo kanta, ba abin da zai gyara wannan al'umma sai abin da ya gyara farkonta. To in dai za mu rayu a ƙarƙashin Qur'ani da sunna da fahimtar sahabbai da magabatan da suka biyo su almajiransu, wallahi za mu zauna lafiya a aƙidar mu. Ba abin da kuma zai ɗaga mana hankali, kuma babu wanda zai iya rusa mu. Duk tafiyar da kuma misali kai wani yana tare da mutanen da suke cewa shehinsu misali Allah ne, to ai ba maganar tafiyar wani da kai yanzu mu haɗa kai. A sai ka zo dai in maka wa'azi, kai ma ka koma kai mutanen ka wa'azi. Inda gaske ne ni yanzu da nake magana dan izala ne, to na daina izala daga yau, na dawo tafiyar Qur'ani da sunna. Kai ma ka fito ka gaya mutanen ka daga yau ka daina tijjaniya, ka dawo kitabu da sunna. Ko ban yarda da su biyun ba? Ɗan izala title ɗin ai ana inkari su ce ai dan me kace kai ɗan izala ne, ko ba sa faɗa? To na ajiye izala ni Adam Abdullah a gefe, na ce na riƙe alkitabu da ne sunna. Kai ma in ka isa yau ka fito, in dai kana so mu haɗa kai, in dai ka fito ka ce na ajiye tijjaniya da shehu tijjani da inyasi na haƙura, na riƙe manzan, na riƙe Qur'ani da sunna, kuma su aka bar mana gado. Annabi shi ya bar mana wasici. To mu da mu riƙe wasicin Qur'ani da wasicin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya ba abin da zai haɗa kanmu wallahi sai wannan. In ma na ce maka mun haɗa kai, to wallahi haɗin baki muka yi. Amma in na dawo na zo karatu kwankwasa ka zan yi bisa ga abin da na sani yana kan kana kansa na kuskure. Imam Shafi yana da wata magana mai muhimmanci, yace mu fa ba da asalin shakhsiyar shi dan bid'a muke faɗa ba, yace da ita bid'ar muke faɗa. Shi kuma dan bid'an sai yace da shi muke, saboda ya gamsu abin da yake ba daidai ba ne. Imam Shafi sai buga misali yace kamar likita ne da mara lafiya. Yanzu wanda yake gadon asibiti bai da lafiya, ka ɗauko allura ka danna masa, wa yake jin zafin? Shi wanda ake wa allurar. Amma me ake yaƙa, shi ko ciwon? To mu fa shine tsakanin mu da ɗan bid'a, ciwon muke. Ne abin tashin hankali a ciki. To a taƙaice dai Allah ya faranta muku rai. Mun yi da malam, ni zan zo in yi lacca ta musamman a nan masallacin, kuma ni kaɗai zan yi kayata. To da haka za mu sa lokaci, ni zan zo in yi lacca ta ni kaɗai, ba wanda zai taya ni. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin.
To Allah ya saka da alkhairi. Ita dai sunnar haka take. Da sunnar Rijiyar Zaki da ta Bacirawa da ta Nijar Yamai da Difa, duk sunnar ɗaya ce. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqu bihi la'allakum tattaqun. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantata. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم.